Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau, kuma barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shirin na Me Muke Ciki. Shirin da ke duba wasu lamuran da muke ciki ko kuma muka samu kanmu cikinsa, ta inda muke tattaunawa da masu ruwa da tsaki ta yadda zummar ganin cewar an fidda jaki daga cikin luma. To, abin da muke ciki shine lamarin mulkin siyasa. Kowa ya sani cewar akwai ababe da dama na tsintsi faɗi da sauran wasu soki burutsu da ke gudana a tafarkin mulkin siyasa. To, bisa ga wannan ne da kuma wasu sauran ababe, a yau na yi katari tare da samun babban bako. Babban bakon kuwa shine Alhaji Isa Abubakar Salafi, shine babban jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar APC ta ƙasa reshen jihar Kebbi. Ina yi wa babban bako barka da zuwa da cewar assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Hassan Shabi Kalgo, ni ma ina mai farin cikin haɗuwa da ku a cikin wannan gidan talabijin naku mai farin jini mai albarka wanda ke ya tsayo akan faɗakar da al'umma da ilmantar da su da kuma nishaɗantar da su.
Masha Allah. Haka shi. To, tun kamin mu yi nisa, shirin yana zo muku ne daga Skylight Media 101 da ke da zamanta a birnin Kebbi, fadar gwamnatin jihar Kebbi. To, Alhaji Isa, sha'anin siyasa,
Na'am. Na'am.
an ga jiya gwargwado da kuma halin rayuwar yau da ake ciki.
Na'am.
Shin da kaka aka taso ga sha'anin jam'iyya ta APC har aka zo yau? Gwargwadon abin da za ka bani bayani.
To, alhamdulillah. Malam Hassan, kamar da ka ambata, jam'iyyar APC jam'iyya ce wadda a ta haɗaka, wadda turanci kai jam'iyya ta 'yan maja. Shekara ta 2013, tsohon shugaban ƙasa President Muhammadu Buhari tare da shugaban ƙasa mai ci yanzu, President Bola Ahmed Tinubu,
Tinubu, eh.
suna da alaƙa ko kuma suna da wasu ɗabi'u a siyasance da suka haɗa su. Kowannensu inda ya fito adawa yake yi. Tinubu a siyasar 1999 ya ci gwamna ƙarƙashin AD. Former President Muhammadu Buhari ya fara takara a 2003. Kowannensu kuma, kamar yadda Allah ya kaddara, yana siyasa ce ba tare da gwamnatin tarayya ba. Bi ma'ana, Tinubu yana riƙe da jihar ta Lagos, ba ta cikin tsari na gwamnatin tarayya tun daga Obasanjo aka zo Yar'adua aka zo Jonathan. Shi kuma President Muhammadu Buhari ya samu kanshi a cikin APP a wancan lokaci.
Haka shi.
Daga baya ta koma ANPP. Daga baya aka samu wani saɓani, ra'ayin shi da nasu zai ba guda ba, sai ya ɓangaranci ya koma jam'iyyar CPC. To, an lura cewa Buhari yana da mabiya ga duk lokacin da ya takara yakan samu fi karanci mutum miliyan 8 zuwa 10 zuwa 12. Wannan abin ya haifar da yake shi Tinubu muna ce mai talent hunter, dan siyasa ne wanda ke dibin mutane masu hazaƙa sai ya jawo su kusa. Sai fahimci akwai nasibi tare da Buhari, idan suka haɗa kai tare da sauran yan uwa, to za a yi nasara. Wannan haifar da aka haɗu da shi Tinubu da Buhari da ɓangaren APGA da su Rochas Okorocha da sauran al'umma, aka yi jam'iyyar APC. Aka mata registration a cikin 2013 ƙarshe zuwa first quarter 2014. Allah ya kaddara dai ƙasa ga wata 6 wannan jam'iyya aka yada ta, ko Allah ya kaddara ta ci zaɓe.
In dai rumfata ta samu itace na fyaɗawa masu ƙarfi, kuma ta zama rumfar.
Na'am. Ta zama rumfa.
Shashirgi.
To, wannan shi ya haifar da jam'iyyar APC wadda ta kawo har yanzu take mulki kusan shekara 10. Wanda muna fatar kuma insha Allah wannan abin zai ɗaure har illa masha Allah.
To, amin. Ka ba da bayanin haɗuwa.
Na'am.
To, yanzu ainihin an yi zaɓe, an gudanar da abubuwa, yau muna kusan Kwanan shekaru 2 saura 'yan watanni ko kuma 'yan kwanaki dai aka yi cewa, ko kuma ɗan wata ɗaya dai a game. Yawwa. To amma sai kasance wani al'amari sai ya taso saɓanin irin yadda muka saba gani a can wasu lokutan baya. Ainihin billboard da kuma ainihin bayani na zaɓen shekara ta 2027. Akwai sauran tafiya.
Gaskiya ne.
Ita wannan shekarar ta 2025 an dai ta sama rabi.
Gaskiya.
Ga 2026.
Gaskiya.
To kuma da 27 ɗin nan za a gudanar da zaɓe. To amma kuma an jawo al'amari ana na ana ta wannan bayani. Shin kaka lamarin ya canza haka?
To Malam Shabi, ka san sha'ani na siyasa, koyo shi idan al'umma suka fahimci, aka ce jama'ar da ke kyawu tun daga labarta ake ganewa. Al'ummar jihar Kebbi sun fahimci sun yi dace da gamna mai kwari, mai hazaƙa. Inda aka fito an yi gwamnona, kowa ya iya ƙoƙarinsa. Amma tsakani da Allah, ba mu taɓa samun gwamna cikin ƙanƙanin lokaci ya fito da ayyuka na canza fasalin jihar Kebbi da kuma gudanar jihar Kebbi kamar wannan bawan Allah da Allah ya ba mu, Comrade Dr. Nasir Kauran Malam Abdullahi Gwandu, gwarzon daular Usmaniya. Ina ganin wannan abin da muke gani bai rasa nasaba da ayyukan alkhairi da ya baza ciki da wajen jihar Kebbi da kuma tallafawa da yake wa al'umma na harkar empowerment, na basu al'amura ko kyauta ko kuma abu mai kama da grant, bi ma'ana a baka ka juya ya dawo, a koma ba wani. To wannan shi ya haifar da al'umma akan jin daɗi sai suke ta fatan alkhairi. Shi kuma fatan alkhairi ga al'ada abu ne mai kyau, dan shi ya haifar da a lokacin da aka haihi yaro yana jinjiri a cikin tsumman goyonsa, sai ka ji wani maba ya ce, "Allah ya gwada mana aurensa." Yaron da ke cikin tsumman goyo. To in dai har ana iya wa wanda ke cikin tsumman goyo cewa fatan alkhairin ce, "Allah ka nuna mana aurensa," a ci goron ɗaure aurensa, to wanda aka zaɓa shekara 4, min babi aula idan ya shekara 2 ko shekara 1 da wata 10, a yi mishi fatan alkhairi matsawat an fahimci cewa ayyukan da ya zo masu na fa'ida ga al'umma, a yi mishi wannan fatan alkhairi.
a ci goron ɗaure
Wannan shi ne haifar da wannan.
Haka. To masha Allah. Akwai wani abu guda kuma har yanzu. Akwai abin da yara a can baya suke magana, suna cewa tuman mayan kwalkwalo. To akwai tuman mayan kwalkwalo ƙwarai tsakanin jam'iyyu a matakin tarayya da kuma matakin jiha.
Gaskiya ne.
Za ka ji yau wani ya zabura, ya daka tsalle, ya faɗa wata jam'iyya. Wani kuma daga can ya dako tsalle shi taso shi jo shi. To shi kuma babban jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar APC, me za ka ce?
To abin da zan fassara wannan, wannan shi ya nuna cewa mu tana ƙara samun ci gaba kuma na ƙara fahimtar ta. Saboda ita siyasa ko demokradiyya abu ne wanda ake ce ma freedom of speech ko freedom of association, cikakkar dama ko 'yanci na ka faɗi ra'ayinka ko kuma ka zaɓi suwa kake son kai mu'amala.
Yanci.
Idan aka ce fa siyasa ko jam'iyyun siyasa, idan ka shiga ba a hita, kamar musulunci, to ba a yi mata adalci ba. A rayuwa, musulunci kadai shi ne wanda in ka samu haka cikin shi ba a hita, da ya kai ta a yi ridda. Amma ita siyasa, abinda a shawarta shine wannan damar da aka samu na idan ka ga an yi ma ba daidai ba, kana iya barin inda hake koma inda hake kyautar stone, za a yi ma daidai ko musu da suka yi daidai da ra'ayinka. Idan aka rufe wannan kafat, to mutane za su ga cikin hukuma, su ga cikin fitina. Wannan kafar da kuke gani, shawa gare ta, ita ba damar siyasar ta yi shawa, domin in babu ita, to mutane za su zama cikin takura, za a dinga gasa musu aya a hannu, Ba su da zaɓi.
A hannu.
To wannan zaɓi shi ne demokradiyyar.
To amma wasu kuma sai su ɗauki cewar ainihin akwai wata kalma na nan mai muhimmanci, sai aka ce aƙida. Wani za a ga cewar idan har aka yi mashi abun da ba daidai ba ga jam'iyya, idan ya fita daidai ne. To amma kuma idan ya je ga wancan, kwana 2 sai kuma a je ya fara tsoki, kuma ya zaburo, ya ce kuma ga inda za shi na. To shi kuma irin waɗannan kaka lamarin sai ke.
To a siyasa koyaushe ba a rasa wanda aka ma Ɗan ƙwallo, ko in ce kalmar gada ba a sa a kamar karuwa. Da aka ce mutum ɗan ƙwallo karuwa, shi mutumin da koyo shi wasu lokuta, kamar yadda ka ambata, ba aƙida gare shi ba, abin da an manufa shi ra'ayinsa. Wasu kan san da shiga da aƙida, wasu kuma saboda ra'ayinsu ne, ni, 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 ni. To wannan shi a kuskure. Amma canza sheƙa na ka samu ma al'umma ka mafita, ko ƙasar ka mafita, ko jihar ka mafita, ko gunduma ka mafita, wannan daidai ne. Amma ni kaina ban da sha'awa ga harkar tsallake-tsallake na kai dan kai baka samu takara ba, ko dan kai ba a baka appointment ba, a baka mukami ba, ko dan kai ka ce ban samu abu kaza ba. To wannan gaskiya bai da sha'awa. Amma in ana yi ne saboda al'umma, kuma ni iya fahimta ta, abin da muke gani a jihar Kebbi, iya fahimta ta, masu yin shi mafi yawancinsu, ba su duka ba, suna yi ne saboda al'ummarsu, saboda sun fahimci cewa yanzu dai jihar Kebbi an samu gwarzo haziki ƙarƙashin jagorancin ciyaman ɗinmu na fati, Alhaji Abubakar Kana Zuru, wanda shi ne shugaban jam'iyyar APC a halin yanzu, tare da jagoran mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Kauran Malam Abdullahi Gwandu, da mukarrabansa, irin Sanata Abubakar Atiku Bagudu, irin su Dr. Tanko Sununu, minista na jin kai da walwalar al'umma, da dai sauran mutanen da Allah ya bashi, Allah ya hore mishi, waɗanda sun zo sun kama mishi don ganin an ciyar da jihar Kebbi gaba. Kada ka manta muna da uwaye sarakuna waɗanda an ji su ciki da wajen ƙasar nan. Gwamna ya ɗauke su uwaye, yana sauraren su, wasu na ba da shawarwari na gani ya za a yi a kai jihar Kebbi a wani mataki na gaba. Kuma wannan jihar tamu Allah ya albarkace da manya-manyan 'yan boko waɗanda sun yi suna, sun yi fice. To wanda shi ya haifar da ayyukan da suka ga ana shimfiɗa na alkhairi, suka ga kai, bari mu wa kanmu ƙiyamul laili. Wannan haziƙin bawan Allah, wannan kwamar gwamna yana azartar da irin abubuwan da muke son, bari mu zo mu kama mishi da a ciyar jihar Kebbi gaba. Wanda shi ya haifar da wannan.
To, kana magana gwarzon gwamna, gwarzon gwamna. To, masu saurare, bari su ji kaɗan daga cikin babban abin da ya sanya kake kiran gwarzon gwamna.
To, alhamdulillah. Dabban dalili na na kiran mai girma gwamnan jihar Kebbi Nasir Kauran Malam Abdullahi a matsayin gwamnan gwamna shine kamar haka a taƙaice. In ka kalli wannan jihar tamu, jiha ce ta Malam Abdullahi Gwandu. Tun lokacin da aka yi jihar Kebbi, Allah ya kaddari gwamnonin mu sun yi ƙoƙarin su, sukan yi advisor na addini. Amma da Allah ya kawo gwarzon daular Usmaniya, sai ga wannan jihar tamu abin da ta cancanta shine a yi mata ministry ta addini. To duk ɗan jihar Kebbi yana tinƙaho, yana alfahari da wannan ma'aikata ta lamuran addini da ake ƙirƙiro. Da ita ba da dama aka yi kwamishina na lamuran addini, aka yi advisor na lamuran addini, aka yi zakka da waƙafi, aka yi musu board, aka ƙara inganta hukumar Hisba, aka yi board na preaching board, aka sami shi haziƙan malamai wanda aka sa gwarzon malami wannan Malam Umar Malisa, wanda shi ne mufti na ƙasar Gwandu, Allah ya aka bashi wannan wurin. To wannan abin sai ya haifar da cewa al'ummar jihar Kebbi mutane ne masu addini. Ƙasar Malam Abdullahi Gwandu an zo musu abin zai raya addinin su, domin wannan rayuwar da ke gani, addini shine gaba. Sannan lafiya ta biyo baya da abin da lafiya ta ci. To wannan hoɓɓasar da ya yi ya taimaka ainu, sai ya haifar da cewa an yi aikin hajji. A ƙarƙashin wannan hukumar ta alhazai aka samu haziƙin matashi Alhaji Faruk Musa Yaro, ina ba jagaban Gwandu, aka ba shi wannan ma'aikatar. Aka kawo mai board members, malamai da matasa, aka mara mishi baya. Sai aka yi aikin hajjin da duk Najeriya sai da aka ba jihar Kebbi kambu na yabo saboda taimakawa da aka wa alhazai wajen jin daɗin su da walwalarsu. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya tabbatar da cewa duk alhajin jihar Kebbi ya samu mafi karanci a wannan shekarar dala 5, sannan aka biya mishi hadaya, aka ba shi abinci, wanda har wasu jihohi ke zuwa jihar Kebbi su ci abinci. Tsakanin da Allah ne shaida ne. Bayan wannan kuma, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya zo ya inganta masallatayyan. Aka zo aka ba da gyaran masallatai, wasu kuma aka gina sababbi. Aka zo limamman a kyautata musu ta hanyar ba su welfare da kuma ba su ababen hawa, wasu wanda Allah ya kaddara suka samu daga cikinsu. Wasu sun samu motoci, wasu samu mashina, wasu sun samu kuɗaɗe da ake inganta rayuwarsu. Bayan wannan kuma, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ce in as much as yana gwamnan jihar Kebbi, da yarda Allah alhajin jihar Kebbi ba zai koma biyan hadaya ba a duk shekarun zai yana matsayin gwamna. Wannan kenan. Sai in muka zo ɓangaren ayyuka da ake ce ma Legacy project, manya-manyan ayyuka wanda ke daga birnin jiha. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, ko da ke gaban mulkin jihar Kebbi, birnin Kebbi sai ana mata kallon kamar a glorified local government, kamar ta karamar local government wadda bata cimma sauran tsara ba.
Tsara ba.
Sai Allah ya kaddari ya zo ya zuba ayyuka na faɗaɗa da inganta birnin jiha ta hanyar yin tituna, tagwayen hanyoyi, wasu wurare ma triplization, hanyoyi guda uku, da wuraren da ya walkway, da wuraren da ake da magudanan ruwa, da kuma ƙawata birnin jihar Kebbi ta hanyar kwashe mashi shara da tsaftace shi da kuma haskaka shi da wutar sola.
To, masha Allah.
Bayan wannan kuma, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya fahimcewa a ɓangare na ma'aikatan gwamnati akwai buƙatar a tara ma'aikatan mu under one roof. Sai dibi wannan sakatariya da ta yi shekaru aru aru ana yi mata ruwa, tana daraja tana ragewa, ya sa mata zunzurutun kuɗi, billions of naira, aka kammala ta. Ya halin tana jiran shugaban ƙasa ya zo ya kaddamar ta.
To, masha Allah. Yanzu abin da ke nan, bari mu sha ruwa.
Na'am.
Sai mu dawo, sai mu dora, mu kuma sake komawa can ga sha'anin siyasa kuma.
Na'am. Insha Allah.
Eh, to jama'a, za mu dakata nan kaɗan domin mu sha ruwa, sai mu dawo mu ida firanmu tare da jami'in hulɗa da jama'a, babban jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar APC a matakin jiha, wato Alhaji Isa Abubakar Asalafi. Ku dakace.
Domin more nagartattun shirye-shirye masu faɗakarwa, ilmantarwa gami da nishaɗantarwa, ku kasance da Skylight Media 101. Skylight Media tasha ce ta zamani da ta tanadi cikakkun kayan aiki na zamani tare da ƙwararrun ma'aikata. Skylight Media 101.
Da jama'a, barkanmu da dawowa. Muna zantawa ne a cikin wannan shirin na Me Muke Ciki. Shirin da kafar talabijin ta Skylight Media 101 da ke birnin Kebbi, babban birnin jihar Kebbi. Muna kawo muku wannan shirin ne na Me Muke Ciki. Kamar da muke ci gaba da tattaunawa tare da babban jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar APC ta jiha, wato Alhaji Isa Abubakar Asalafi. Alhaji Isa, mun ɗauko bayani tiryan-tiryan har muka zo ga batun ainihin aikin sakatariya.
Na'am. Haka. Na'am.
Masha Allah. To ainihin me za ka ce game da ɓangaren ilimi, aikin gona, kiwon lafiya?
To, alhamdulillah. Gabanin can, Malam Hassan, bayan kammala wannan secretariat, mai girma wannan jihar Kebbi ya ba da umarni an ɗauki malaman makaranta kusan mutum 2,000 don a inganta sha'anin ilimi. Bayan wannan kuma, mai girma gwamnan jihar Kebbi, likitoci masu kammala karatunsu, ya sa an ba su automatic employment, wato aiki na kai tsaye.
Likitocin gida ko kuma waɗanda ke karatu waje?
Likitoci ɗaliban mu suke karatu a jami'o'a daga cikin waje da daga cikin gida da wajen Najeriya, duk wanda ya kammala karatu an ba shi aiki automatic. Bayan haka nan kuma, mai girma gwamnan jihar Kebbi, duk wanda ya kammala
Wato in ka ce automatic, kai tsaye.
Kai tsaye.
Sun ka
Da kammala karatun ka aka tabbata ka kammala, za a baka aiki. Sannan waɗanda suka yi School of Nursing su ma an ba su aiki na kai tsaye. Sannan bayan wannan, saboda inganta sha'anin lafiya, sai ya magance abin da ake cin bambanci, ya kawo daidaito tsakankanin albashi na likitocin mu 'yan jihar Kebbi da wanda ke aiki a asibitota na federal government.
Na gwamnatin tarayya.
Da inda aka hito, idan likita na aiki medical center ko teaching hospital Sokoto, sai ka ga likitocin mu na Sir Yahaya wanda suke Kalgo ko wanda suke Ɗakin Gari ko Zuru suna gudu suna koma can da aiki saboda bambancin albashi. Sai mai girma gwamnati in dai bambancin albashi ke sa likitoci su bar jihar Kebbi Na aunaka ne, to a je a binciko mai nawa ne bambancin, sai ciki wannan gibi.
In dai don na aunaka na. Shikenan.
Shi ya haifar da yanzu likitocin mu sun bar barin asibitayyan mu suna zuwa wasu wurare domin wannan bambancin mai girma gwamnati ya magance shi.
Dama Abin da ke kai su can, to gashi gida.
Gashi gida. Bayan wannan kuma, mai girma gwamnan jihar Kebbi yana nan yana inganta manyan asibitotanmu da muke da su a cikin jihar Kebbi.
Bayan kuma ayyukan da ake yi na PHC, Primary Health Center, da ana ta beta ana ingantawa. Sai kuma abin da shafi sha'anin ilimi. In kan lura a jihar Kebbi, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya iske sha'anin ilimi a jihar Kebbi, kowane gwamna ya iya ƙoƙarinsa, amma da zuwansa sai ya tabbatar da wannan profesan da aka iske, Professor Suleiman Khalid na SUBEB, domin shi ma haziki ne, aka ƙara ba shi dama domin a cigaba da raya sha'anin ilimi na primary education. Bayan wannan kuma ya ɗauko hazika Dr. Halima Bande, lecturer ce a FUBK, ya ba ta ma'aikatar ilimi. Sannan ya koma ɗauko wani seasoned banker, wani administrator, Isa Abakar Tunga, aka ba shi higher education. Wannan sai ya nuna cewa ana son a mara a mai da hankali ga ilimi domin a inganta shi. Kada ku manta, mai girma gwamnan jihar Kebbi malamin makaranta ne, kuma malamin makaranta na grassroots, Ma'ana malami ne na primary school teacher ne.
Haka shi. Asalata. Tun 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 daga
Tun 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 tun. Saboda haka wannan ya haifar da yana da passion, yana da zalaka, yana da shawa, yana da hamasa ga sha'anin ilimi.
Wato kamar abin da Hausawa suka ce, banza ta yi rawa, to ina ga dan makaɗa.
To, masha Allah. To, wannan shi yasa haka sha'anin ilimi a jihar Kebbi ya samu inganci. San ɗalibanmu da ke karatu a ƙasashen waje, su mai girma gwamnan jihar Kebbi ya biya dukkan kuɗaɗensu. Ibin zuwa akwai inda aka samu tangarɗa, an iza ɗalibai da sunan su je su karanci kimiyya, sai wasu suka fage da karatun history ko Islamic study ko na kama da wannan. Ya ce to, bai yiwuwa muna karatun history a Birnin Kebbi ko a nan Dan Fodiyo ko Islamic study, a ɗauki kuɗin kuɗin mutane a kai ka ƙasashe waje kuma ka karanto shi, kaga bai yi fa'ida ba.
Mutum ya tashi. Bai ba, ƙwarai.
Amma ina illa a tura ka je ka karanto kimiyya, ka zo ka yi cyber security ko ka yi medicine ko ka yi pharmacy ko ka yi electrical electronics ko ka je ka karanci solar and renewable energy, abinda muke da kishirwarsa, ka zo a masa amfana.
Ƙwarin gaske. Ba shakka.
Wannan kenan. Amma da tattare da haka dai, da yake korafi ya yawa, sai mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ce to, babu dama, har da su ma a je a biya musu, amma dai an sa dan ba kada ƙara yi haka. Bayan wannan, in ka zo sha'anin empowerment, bi ma'ana tallafa ma al'umma, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya alwashin cewa in as much as yana gwamnan jihar Kebbi, da takin zamani, da abinci, da power tiller, da sprayer, da insecticide da pesticide, bi ma'ana abubuwan da ake samu a kashe kwari da kuma hakukuwa wanda ke addaban manoma, zai bashe shi kyauta ga al'ummar jihar Kebbi. Kuma wannan mun gani zahiri tun lokacin da ke gwamna har zuwa ga yau, duk abin da ya bayar akan bashe shi kyauta ga manoma da al'umma mu domin su amfana. Bayan wannan kuma, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya dibi sha'ani na abin da ya shafi tourism, ma'ana sha'ani na yawon buɗe ido da kuma al'adu.
yawon buɗe
Muna da al'adu masu kyau.
Masu kyau.
Sai mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ƙara inganta su. Yanzu a halin yanzu an farfado da Argungu Fishing Festival, an farfado da a nan ƙasar Gwandu muna abin da ake Hottungo, an farfado da shi, mutane na amfana, kuma ana yin bukukuwa na al'adu, kuma ana zumunci da sauransu. A ƙasar Zuru akwai abin da ake Ohola, ita ma an ƙara inganta ta, an ƙara faɗaɗa ta.
Ohola.
A ƙasar Yawuri akwai abin da ake ce ma Rigata, ita ma an ƙara buɗa ta, an ƙara inganta ka.
Rigata.
Wannan duk ya ba da dama mutanen ma da ba su ƙara sanin jihar Kebbi ba, ciki da wajen jihar Kebbi, sukan shigo lokutan waɗannan bukukuwan domin su ga al'adunmu da kuma menene muke da albarkatun ƙasa, waɗanne irin abubuwa muke da, saboda duka waɗannan bukukuwan suna al'ada da sha'anin noma. Akan gwada mu mutane abubuwan da muke nomawa da al'adunmu da abubuwan da muke ƙerawa da fasaha. To, wannan yana kama jihar Kebbi ci gaba ta hanyar samun kuɗin shiga, kuma al'ummar masu ƙananan sana'o'i suna samun yawan arziki da yawa.
Haka shike.
Bayan wannan kuma, in ka ɗauki sha'anin noma, muna da kwamishinan haziki Alhaji Shehu Ma'azu, kuma shi na da makarrabai, daraktota da famsec waɗanda masana na technocrat ne, wasu suna taimaka ma sha'anin noma, wanda in ba mu manta ba, koyo shi lokaci zuwa lokaci sukan fito da program, an fito da Kadagi, an fito da Katashi, an fito da shirye-shirye da masu yawa masu fa'ida wanda ake yi. Wasu na da alaka da harkar IFAD da harkar nan ta Fadamasiri da wannan harkar ta CSDP, dukkaninsu da sister agency ne, wato wasu wurare da ke rassa ne wanda ke taimakawa da ganin cewa an bunƙasa sha'anin noma da kuma raya Harka abin da shafi noma na dabbobi, noma na kifi, noma na tsirrai da dai makamantansu.
Duk rassa ne waɗanda ƙara bunƙasa. Masha Allah.
To kuma ayyukan gwamnan jihar Kebbi ba su tsaya a cikin ƙwarar jihar kaɗai ba. In ka ɗauki Yawuri Emirate, an je can an yi musu hanyoyi, an sa musu sola, a inganta rayuwarsu. In ka ɗauki Zuru Emirate, an je akwai abin da ke ci muna tuwo a ƙwarya a wannan yanki, shine hanyar ta tashi da Koko zuwa Dabai.
Zuwa Dabai.
Wannan hanyar mai girma gwamnati Kebbi ya bashe ta, ba bayarwa kaɗai ba, kuma ya kawo kamfani uku domin a sauwaƙa ta cikin lokaci da kuma a samu competition. Bi ma'ana aka ba mutum uku, kowa zai ƙoƙari ya kishi ya ga aiki na ƙwarai, domin ana iya gano da nan zuwa nan wane yayi, da nan zuwa nan wane yayi, sai a gane cewa aikin wane ya hina wane inganci. To sa ma a sa kamfanona guda uku zai ba da competition, kuma zai sa a yi inganci, kuma sa a kammala cikin lokaci.
Wato haka Haka yake kamar ga gona. Sai ka zaɓi, sai ka ɗauko manoma guda uku. Wannan gargare biyu, wannan gargare biyu, wancan biyu. Wanda duk ya tsambare ana gane gashi.
Masha Allah. To wannan ita ce hikimar da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya amfani da ita wajen waɗannan ayyuka. Kuma Allah ya sa ya samu jajirtacce wanda duk duniya ta sallama mishi akan sha'anin engineering, musamman na tituna, shine Honorable Abdullahi Muslim, Maji Kiran Gwandu. Allah ya aka bashi wannan ma'aikata ta ayyuka, kuma shi na da ma'aikata wanda ke kama mishi wannan ayyuka, kuma ana ayyukan bisa ga inganci da lura. Bayan wannan kuma in ka ɗauki Argungu Emirate, ita ma ana can ana tagwayen hanyoyi, an inganta General Hospital tashan, ana na ana shigowa da al'amura su ƙara faɗaɗa wannan yankin da kuma ƙananan tituna da ake yi a yankin Zuru da yankin Argungu da yankin Kamba. An je an ba da aikin Bani zuwa Dandi.
Can ɓangaren Dandi kenan.
Dukkaninsu dai ayyuka ga suna ana kisa suka ce Allah san barka.
To, masha Allah.
Waɗannan duk suna da nasaba da dalilin da kai tambayar farko da ya sa mutane ke kafa alluna na Allah san barka.
Haka. To masha Allah. To shin waɗannan ababen ne suka kawo ga al'umma na wani wasu ruhunonin siyasu suke ta cire takalmi suna shekuwa da gudu suna faɗuwa, kuma abin wa akwai yawa?
Gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya wannan tsakanin da Allah wannan shi ya haifar da wannan. Sannan kuma kada ka manta mai girma gwamnan jihar Kebbi, abin da wato ke cewa is a cheerful giver. Wato tun shi haka Allah ya yi shi ya taso mutum ne mai son ya ga ya samu al'umma farin ciki. Cikin abokansa tun na karatu na firamare, secondary har zuwa jami'a da sauransu, ya taso da Allah ya yi shi duk abin da ya samu yana ƙoƙarin ya share al'umma su samu walwala. Haka Allah ya yi shi, kuma wannan abin shi ya haifar da al'ummar jihar Kebbi suka zo suka mishi taron dangi suka kama mishi. Zaɓensa bai rasa nasaba da alhairoransa, domin kada ka manta ko da aka buga zaɓe a jihar Kebbi, tsohon vice president shi ya ci jihar Kebbi, ba Bola ba Asiwaju ba. Ko suka samu sanatoci guda uku, suka samu hasar guda huɗu, wanda alƙalami ya nuna cewa waccan jam'iyyar za a yi. Amma da Allah ya kaddara mun sa ɗan takara a jam'iyyar APC mafi farin jini, ɗan takarar da ya zama abin da wace aljanna mai dubban masoya, sai ya sa mutane suka kalli cewa gwara mu bi wannan da muka san ɗabi'unsa da halayensa, da in ya samu mun samu, da mu bi wanda ba mu san ɗabi'unsa da halayensa ba. To wannan shine goodwill abin da mutanen jihar Kebbi suka saka ma Ƙauran Gwandu. Kuma muna fatan in Allah ya ara mana rayuwa, shekara ta 2027 za mu ga fiye da abin da aka mishi a 2023.
To masha Allah, Allah ya kai mu wannan lokaci.
Allah
To yanzu idan muka dawo a siyasance, a ainihin a matakin ƙasa da kuma jiha, a can bayan mun maganta game da canjin sheka da sauransu. Shin abin da Hausawa ke cewa daga cika fa sai batsewa. Shin wani tsari ne aga jam'iyyar ku game da ainihin wanga al'amarin da ke ta tasowa?
To ita siyasa, abin da Bature ke cewa
Abu ne na lale marhabin. To amma fa idan abun yayi yawa, don ko kifi ne in ya shiga homa yayi yawa, to ana batun fashin biya katse.
To dama ga rayuwa akwai abin da Bature ke ce ma managing the success. Mai ma'ana ya za ka yi ka tattali nasararka, ka riƙe ta, ta zama mai ɗorewa. To wannan shi abin da muka sama gaba, shi abin da muke addu'a dare da rana, kuma muke fata mutane su kama mana cewa wannan nasarar da Allah ya ba mu, Allah ka ba mu hikima da wazirai na ƙwarai za su kama muna mu yi mu'amala da wannan nasarar domin amfanin kowa da kowa. Kuma Akwai abin da yayana ke cewa, tsohon gwamnan jihar Kebbi, cewa ba a wa alheri yawa. Bi ma'ana, duk yawan da ake ganin ana wa APC, in dai an zo da manufa mai kyau, to ba a wa alheri yawa. Ƙasar China duk yawanta jam'iyya ɗaya gare su. Sun yi su mutum biliyan 1. To balle mu nan a nan jihar Kebbi da ake magana mutum miliyan 3.
Wanda idan aka ce za a nemi masu aikin zaɓe kamar al'ummar Najeriya ne kenan.
Na'am.
Za su zama Su an masu
Za su zama su aikin zaɓe a can. aikin zaɓe a can saboda yawansu.
Saboda
To in dai har ƙasar China tare da yawansu suna jam'iyya ɗaya, kuma Allah ya kaddara sun yi managing success ɗinsu su haka an suke, to mu min babu aula mu yi koyi da wannan tunanin, mu yi amfani da hazaƙar mu da hikimar mu, matasan mu, mu yi ƙoƙari mu wayar da kansu domin mu ci riba ƙurciyarsu, su tashi tsaye su zama masu karatu ko su masu dogaro ga masu sana'a, domin wannan nasarar da muka samu ta amfane mu gabaki ɗaya, ba mu muka ɗaya ba ma, ta amfani ma Najeriya da sauran sassan duniya. Mu abin da muke fata, wannan nasarar da ake samu a cikin wannan jam'iyyar tamu ta jiha da ƙasa gabaki ɗaya ta zama nasarar da za ta zama abin koyi ga Afirka kuma ta amfani duniya. Don mene ne? Ai jihar Kebbi ta taɓa gwada hazaƙa makamancin wannan. Akwai ɗan jihar Kebbi da ake ce ma Bibi Shehu, likita ne wanda Allah ya ba mu, wanda ba a Najeriya ba, a duniya ba da alfahari da shi. To ya kai amfani da nasararka shi ne abin da an muhimmanci, ba wai yawan ba. To wannan shi ne fatan mu.
To masha Allah. To da kasance akwai ɗan 'yan mintoca waɗanda ya kamata mu kammala wannan shirin. A matsayinka na babban jami'i na hulɗa da jama'a na jam'iyyar APC, wani saƙo ne kake son ka isar zuwa ga al'umma?
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Babban saƙo na zuwa ga al'umma shine muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, sannan muna godiya ga al'umma domin koyaushe sukan kalle mu su saurare mu. Kuma mu mutane ne ga al'ada waɗanda ba za mu zo mu tsayu a irin wannan gidan talabijin mai daraja, mai tasiri ba, mu zo mu faɗa ma mutane labari na ƙanzon kurege ko shaci faɗi. Duk abin da muka faɗa mun sani cewa wata rana za mu tsaye gaban Allah subhanahu wata'ala domin mu yi bahasi abin da muke faɗa. Saboda mu ni a tawa fahimtar siyasa da siyasa ta da addini na, ina tare da su gabaki ɗaya. Ina kira ga al'ummar jihar Kebbi, mu taru mu ba da goyon baya ga wannan bawan Allah da Allah ya ba mu, kuma mu mishi addu'a ta fatan alkhairi. Allah ya kama da hannayensa domin ya ci gaba da ayyukan alkhairi, domin ci gaba da ɗiban gyara inda yake da kurakurai. Allah ka gwada mishi waɗannan kurakuran nasa kuma ka bashi ikon gyara. Mu mu zama masu da'a, masu addu'a da fatan alheri zuwa ga shugabanni. Su kuma Allah ka ba su ikon ci gaba da mana adalci, su kwatanta gaskiya domin amfanin jihar Kebbi da 'yan jihar Kebbi gabaki ɗaya. Kuma ina kira ga al'umma mu zama mutane masu lura. Waɗanga ayyukan da ake yi, kada mu kalle su da ayyukan gwamnati, mu kalle su ayyuka ne na al'ummar jihar Kebbi. Mu sa idanu inda muka ga ana yin ba daidai ba, mu bi mataki ta hanyar sanar da hukuma domin a zo a gyara.
Domin a gyara.
Idan muka ga wanda zuba shara a cikin gota, ko zai yi gina akan hanya, ko zai lalata, zai yanke sola, ko zai yi wani abu kama da wannan, to don Allah mu sa idanunmu mu kai ma hukumomi domin a tare wannan abin. Sannan kuma mu zama masu da'a da biyayya ga shugabanni, kuma zama masu fata alkhairi. Idan shugabanni suka gyaru, to ƙasa da jiha za ta ci gaba kuma za su samu amfani.
Masha
Idan shugabanni suka lalace, to al'amarin nan gare mu zai koma.
Ba shakka.
Saboda haka ina godiya kuma ta musamman ga management na wannan gidan TV na online television, domin tsakanin da Allah sun tsaye wajen faɗakar da al'umma, kuma Allah ya yawaita mana ire-iren su domin a cigaba da faɗakar da al'umma, a samu maslaha wanda za ta taimaka ma rayuwa da ilimi.
To amin. Masha Allah. Jama'a, bisa ga halin ƙarancin lokaci, ainihin ko da ya kasance ko da yake lokaci jiran shi ake yi, baya jiran kowa. To lokacin ya riga ya kawo namu tsaya ga wannan shirin. Sai kuma wani ɓangare idan Allah ya nufe mu da sake saduwa tare da shi wannan babban jami'in na jam'iyyar APC a cikin shirin na Me Muke Ciki. Fatar mu nan gaba idan muka gayyato ka game da kuma wani abu al'amarin da ake ciki a kai, za mu same ka kuma mu tattauna.
Insha Allah.
Yanzu kan a madadin kai
Isa Abubakar Asalafi, hulɗa jama'a da watsa labarai na jam'iyyar APC ta jihar Kebbi, jam'iyya mafi farin jini.
babban jami'in Haka ni na Hassan Sha'ibu Kargo da na jagoranci gabatar da shirin nake sallama da ku. Saduwa alheri.